Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Captain Abbas, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda hakan da kuke yi fa ba komai yake ƙarawa ba, illa ƙara fito da zallar ƙiyayyar da kuke yi wa aure. Baki ta kama ta ce, anya ma lafiyar ku ƙalau kuwa babana? Shiru ya mata bai ba ta amsa ba. A ransa yake cewa lafiyar mu ƙalau Umma, ba za ki gane ba ne. Kowa na da tashi damuwar daga ni har Mahmud ɗin. Ni ita nake so, ina son ta sosai Umma fiye da kaina. Amma yanzu kam dole na haƙura da ita domin ta yi min nisan da ba zan iya kamo ta ba har abada. Da a ce ba Mahmud ba ne da wallahi babu wanda ya isa ya shiga tsakanina da Fatima ko ma waye shi, sai inda ƙarfina ya ƙare. Amma Mahmud kam dole na haƙura in ba zuciyata haƙuri domin shi mutum ne, mutum ne da kowa zai yi alfaharin kasancewarsa a tare da shi. Ba zan so a kan mace alaƙata da shi ta rushe ba. Da irin wannan tunanin bacci ya awon gaba da shi a kan cinyar Umman, daman aikinsa kenan idan ya dawo gida, sai da ya yi ta bacci. Wani lokacin sallah ce kaɗai ke tada shi, yana idarwa kuwa zai koma. Amma idan yana bakin aikinsa kuwa kusan mantawa ma yake yi da batun bacci a rayuwarsa. Ko da yake yanzun ma zuwan Mahmud ne ya tada shi a baccin, kuma ba don zuwan Mahmud ɗin ba da zai ɗan ɗauki lokaci yana bacci abinsa. Ita kuwa ummansa idanu ta zuba mishi kawai tana ƙara mamakin hali irin nasa. Shi baya son a ce ya yi aure, sannan kuma an ce abokinsa zai yi, nan ma kuma sai duk suka haɗu suka ɗaga hankulansu. Kai yaran nan kuna da abin mamaki. Allah dai ya kawo muku abokan zama na gari. Washe gari Abbas da Mahmud tare suka fita daga gida bayan Umma ta haɗa su ta yi musu nasiha sosai. Daga nan ta sallame su suka tafi, kowa ya nufi inda za shi. Bayan Abbas ya sake ƙarfafawa Mahmud gwiwa akan maganar da ya zo da ita, tare da jaddada masa mahimmancin abin. Mahimmancin bin maganar iyaye kamar yadda Umma ta yi musu. Haka suka rabu, Mahmud na yi wa Abbas ɗin godiya da kuma fatan alkhairi. Domin zuwa yanzu alhamdulillah ya ji dama-dama a zuciyarsa. He is now ready to face his reality. Damaturu. Dadin Tima bai bari Momi ta sanar da ita ba, shine da kansa ya zaunar da ita ya mata bayani. Yanda ya san za ta fi fahimta. Ita ma da farko ta ɗan ji tashin hankali amma a ranta. Da yake ba wani zama take yi ta fahimci me zuciyarta take ciki ba, shi yasa ta kasa gane inda nutsuwarta ta dosa akan maganar daɗin. Ji take yi tamkar ta yi na'am da maganar, amma deep down tana jin kamar kuma bata aikata daidai ba. Dadi kuwa kafin su rabu sai da ya tabbatar da cewa ta amince da maganar 100% kafin hankalin shi ya kwanta. Daman damuwarsa kenan shine kar Fatiman ta ƙi amincewa, duk da yana ganin kamar wayo bai gama isar ta ba, kuma hakan ba zai bar ta ta kasa amincewa da maganar shi ba. Amma ɗan adam sai Allah, kowa na da nashi kalar burin a rayuwarsa. Har Dadi suka gama maganarsu da Tima, Momi bata saka musu baki ba, ita abubuwa ne suka taru suka yi mata yawa a zuci. Tun da ranar da aka yi maganar auren nan, Momi bata sake yin baccin kirki ba, tausayin ‘yarta take yi da yawa. Ta fuskoki da dama, babban damuwarta shine yadda anti za ta karɓi batun nan. Ta san da wahala ta yarda da auren. Idan ma ta yarda ɗin to wane irin zama za ta yi da Fatima? Sannan secondly alamu da yawa sun nuna cewa tun ba yau ba Tima ta fara son Abbas. She can prove that zuciyar Fatima Abbas take so. Amma rashin wayo irin nata ya sa ta kasa bambance abin da take so. Har ma gashi ta amsa wa mahaifinta cewa ta amince da auren Mahmud. Yanzu kam Momi ta saduda ta bar wa Allah komai. Ba ni da abin cewa ni kam a yanzu sai dai na ta miki addu'ar Allah ya tabbatar da alkhairi a rayuwarki. Tima sai da ta koma ɗaki sannan ta fara fahimtar yanayinta. Jinta ta yi wata iri. Kaf sai ta nemi nutsuwa a zuciyarta ta rasa, sai a sannan ta ji tamkar ba ta yi wa kanta adalci ba. Faɗawa ta yi rigingine a kan gadonta, abin duniya duk sun taru sun mata yawa. Abbas ne ya faɗo ranta karo guda, sai ta ji zuciyarta ta tsinke da ƙarfin gaske.
Har sai da ta rintse idanunta ta kuma dafe ƙirjinta da hannunta. Daga nan abubuwan da suka faru a tsakaninsu suka ringa dawo mata ɗaya bayan ɗaya. Ya Abbas. Rashin fara'arsa, muguntarsa, masifar shi. Komai ma nashi ya ringa dawo mata a zuciya. Juyi ta zuwa ɗayan ɓangaren yayin da ta tuno lokacin da Mahmud ya zo gidansu. Ba su wani ɗau lokaci ba suka saba da juna, saɓanin Abbas da a lokacin ma kullum sai sun yi faɗa da shi. Tashi ta zauna a bakin gadon ta ci gaba da tunani haka kawai ba tare da ta san dalili ba. Ta ji zuciyarta tana mata comparing halayyar Abbas da Mahmud. Amma kwata-kwata ta kasa samun laifin Mahmud a ranta ko ɗaya. Sai dai duk da haka zuciyarta ta kasa nutsuwa da maganar da suka gama da mahaifinta. Lokuta ƙalilan da suka gabata sai take jin ma da ma ba ya Mahmud Daddy ya zaɓa mata da sunan ta aura ba. Tashi ta yi da gaggawa kamar wacce aka ba ma umarni, ta nufi wurin ajiyar kayanta. Sanadiyyar tuno wani abu da ta yi, bincike ta fara yi a cikin kayan, inda ta dinga ciro kayan da ɗaiɗaya tana zubo da su ƙasa, sai da ta ciro kusan rabi daga cikin kayan nata kafin ta samu abin da take nema ɗin. Da sauri ta tattara ta dawo ƙasa akan tiles ta zuba su, ita ma ta zauna dirshan a gabansu. Ƙoƙarin haɗa papers ɗin take yi, amma har yanzu ta kasa haɗa su, haushi hakan ya bata. Dan a yanzu damuwarta bai wuce ta san meye a cikin takardar ba. Dan tun ranar da ya bata takardar ta lalace da gumi, tun ranar ta ji baƙin ciki rashin ganin abin da takardar ta ƙunsa. Ga dai alamun rubutun da aka yi da biro tana gani, amma gane ko menene sam ya gagare ta. Ko da ta ɗan harhaɗa sai ta ga bai yi yadda take so ɗin ba, ga dukkan alamu guri mai mahimmanci ne ya fi jiƙuwa tun a wancan ranar. Haushin ba za ta taɓa ganewan ba ya sa ta dunƙule su ta yi jifa da shi kamar za ta yi kuka. Tana watsarwa kuwa sai ta jiyo muryar Momi ta kira sunanta tare da ƙarasowa cikin ɗakin nata a hankali. Tana ganin Momin sai ta ji hawaye ya gangaro mata da bata san dalilin shi ba. Tahowa ta da sauri ta rungumo Momin suka zauna a bakin gado. Fatima bata sani ba ashe tun fara binciko kayan da Tima ta yi Momi ke tsaye tana kallon ta. Dama so take ta ji asalin ra'ayinta akan maganar. Ko da ta zo ta same ta a wancan halin kuwa sai ta tsaya karantar yanayinta. Ta yi zaton ko wani abun ne daban yake faruwa, and now she is crying. Sai da ta yi kukanta kusan na mintuna 2 kafin na Momi ta ɗago ta daga jikinta. Ta sa ta ta yi shiru kana ta ce ta sanar da ita me ke damunta, me ya sa ta kuka. Ido Momi ta zuba mata tana karantar yanayinta da kyau, yayin da Tima ta mai da kanta ƙasa kamar mai jin kunyar haɗa idanu da Momi. Sai kawai ta ci gaba da tsiyayar da hawaye. Hawayen ma da sauri suke ɓulɓulowa, don ko da Momi ta yi ƙoƙarin goge mata kasa tsayuwa suka yi, dolenta ta bar ta. Sai da ta sake maimaita tambayar tata kafin a hankali Tima ta ɗago ta ce da ita, "Ƙirjina zafi yake min Momi, meye dalili?" Momi ta tambaye ta. Hannu ta ɗago ta ɗora a kan ƙirjin nata sannan ta ci gaba da faɗin, "Momi, da gaske Daddy yake yi wai aure zai min? Me yasa ki zafin ƙirjin?" Momi ta sake tambayar ta, maimakon ta bata amsar tambayar da Tima ta yi mata, sai ta ce ita ma bata sani ba, kawai dai tana jin kamar bata son auren ne. Ba kya son auren ko kuma Mahmud ɗin ne ba kya so? Momin ta sake tambayar ta idanunta kafe a kan Tima. "Ni fa ban sani ba Momi, ni dai kawai zafi nake ji a ƙirjina." Shiru suka yi dukkaninsu na ɗan wasu daƙiƙu sai Momin ta ce mata ta share hawayenta, kukan ya isa haka. Tambayar ta Momi ta sake yi wai me yasa ta amincewa mahaifin nata bayan ta san ba ta so. Goge hawayen ta yi kamar yadda Momi ta buƙata, amma kuma game da tambayar sai ta rasa amsar da za ta ba wa Momin, don haka kawai sai ta yi shiru. Ganin hakan da Tima ta yi, ta san zai yi wahala ta samu jin amsar ta, don haka sai ta juya ta kallo cikin ɗakin inda Tima ta zauna ɗazun. Waɗancan ƙananun papers ɗin fa na menene su kuma? Juyawa Tima ta ta kallo inda suke ita ma ba tare da ta yi niyyar faɗin komai game da su ba. Fahimtar da Momi ta cewa Timan ba ta da niyyar sanar da ita, sai kawai ta miƙe tsaye ta ce, "In kin gama ki same ni a falo, ina jiran ki." Da kai Tima ta amsa mata, daga nan ta kama hanyar waje. Binta da idanu Tima ta har ta ɓace wa ganinta, daga nan ta tashi sai ta nufi gurin da ta watsar da pieces ɗin takardun. Ta tattare su gaba ɗaya ta maida su can ƙarƙashin jerin kayan da suka rage, bata wargaza ba. Tana ƙoƙarin fara gyara kayan sai ga Baba Lami ta shigo da sallamarta. Ta ce, "Hajiyarki ta ce kayanki sun zubo." Kai ta ɗaga alamar i sannan ta matsa daga gurin kayan ta nufi hanyar bayi domin ta watsa ruwa, da yake daman bata yi wanka ba lokacin da Daddyn ya kira ta.
Daga ita sai towel ta fito a bayin yayin da ta baro kayan da ta cire a bayin domin wanki suke buƙata. Fitowar ta ke da wuya Baba Lami ta jefa mata tambayar wai yau kuwa lafiyarta? Lafiya ta ƙalau, me kika gani? Ta yi magana tana ƙoƙarin goge fuskarta da wani ɗan ƙaramin wiper da ke riƙe a hannunta na dama. Baba Lami shiru ta ci gaba da gyaran kayan da take yi, Tima kuma sai ta wuce gaban madubi ta sake duba yanayin fuskarta. Daga nan ta dawo inda kayanta suke zuba a ciki ta samu wanda za ta sanya. Sai ta koma ɗayan ɓangaren da tuntuni a rufe yake ta buɗe shi, ba komai a ciki illa tarkacen inners ɗinta da suke kala-kala. Zura doguwar rigarta ta yi bayan ta saka. Baba Lami ma ko kunyar ma Baba Lami bata ji ba. Ta yi shirinta abinta. Tana gamawa kuwa ta zari mayafi ta fice a ɗakin tare da cewa Baba Lami ina zuwa. Ta nufi gurin Momi. Tana isa gurin Momi ko gama daidaita zamanta bata yi ba Momi ta ce yanzu muka gama waya da Abbas ya ce wai a gaishe ki. Murmushi ne ya kuɓuce mata har sanda haƙoranta suka ɗan bayyana a fili. Har bata san lokacin da ta ce kuma Momi da kansa ya ce a gaishe ni. Kai Momi ta ɗaga mata sai ta sake cewa lallai ya Abbas sai yau ya ga dama ya tuna da ni kenan. Da in ce daɗin ce miki aka yi ya manta da ke ne? Ya manta da ni mana Momi. Tima ta ba wa Momi amsar tambayar ta. Momi bata ƙara kula ta ba sai dai a fakaice take ƙara kula da yanayinta. Saboda murmushin da ta yi tun ɗazun ya kasa barin kan fuskarta. Har ma sai ɓoye damuwar da take ciki don lokuta kaɗan da suka gabata. Tausayi Timan take ba wa Momi sosai zuwa yanzu ta ga ta gama harbo jirgin 'yar tata. Sai dai ga dukkan alamu ita kanta bata san me take ciki ba har yanzu. Shi yasa kawai za ta ci gaba roƙon Allah akan ya taƙaita mata ya bar abin a lulluɓe. Kamar yadda Timan bata gane ba Allah ya sa ya tafi a hakan har abada. Domin matuƙar Tima ta fara gane bambancin soyayyar 'yan uwantaka da kuma soyayya mai zaman kanta, wato ta aure, ta san za a samu matsala ne. Fatan da dai Allah ya sa har a yi a gama lafiya kar a samu problem ɗin komai. Tunda aure ma za ta yi ai shi kenan. Domin in dai Abbas ne tana ganin da kamar wuya, ko yanzu ma babu wani gaidatan da ya ce yana yi. Ita ce Momin da kanta ta bashi labarin abin da ke faruwa a gidan nasu. Kuma ko da ta faɗa masa ma bata wani ji alamun canji a tattare da shi ba ko daga muryarsa har yanayinsa. Da suka gama wayan ne suna sallama sai ya ce a gaida mutan gidan. Shine ita kuma Momi ta ce da ita Abbas na gaida ta, kuma ta faɗa hakan ne saboda mitar da Tima ke yi wasu lokuta akan cewa ya Abbas ya manta da ita. A cikin satin aka gama maganar auren Tima har ma aka sa rana sati 4 masu zuwa. Daɗin Tima da kansa ya yanke wannan lokacin domin yana ganin a daidai wannan lokacin zai fi dacewa a yi bikin ba tare da kowa ya takura ba. Momi bata so hakan ba domin ita a ganinta lokacin ya yi kusa. Bata so aka yanke lokacin kwana kusa haka ba, ko da ta yi wa Dadi maganar ma sai ya ce mata kar ta damu ai komai lokaci ne. Ba gaggawa suka yi ba, wataƙila haka Allah ya riga ya tsara. Lokacin bikin Fatiman ya ce, kin ga kuwa mu ba mu isa mu ja da ikon Allah ba. Dole Momi ta ja baki ta yi shiru, ɓangare guda kuwa hankalinta ya kasa kwanciya sam da wannan auren. Yayin da Dadi shi kan ba ruwansa, kusan kullum idan ya zauna sai dai ka ji yana waya yana sanar da cewa lokaci kaza ne bikin Fatima 'yar wajensa. A cikin lokaci ƙalilan kusan mafi yawa daga ɓangarensa sun san da labarin auren, kama daga kan abokansa har 'yan uwa da dangi ma duk ya sanar da su. Ɓangaren anti kusan hauka ta so ta yi akan wannan maganar, gaba ɗaya ta hana kowa sukuni a gidan. Gajiya Abba ya yi da halinta da take masa akan auren, wani lokaci ya tanka mata. Ai kuwa kamar jira take yi, shi dama mahaukaci ya fi so idan yana abin shi ya samu mataimaki. Daga nan haukar anti ya ƙaru, Dadi ma ran shi ya ɓaci sosai, musamman yadda take haɗa ilahirin zuri'arsa ta zage su kaf. Abin na masa ciwo sosai. Amma sai ya lallashi zuciyarsa ya samu ya ɗan sassauto domin ji yake a ranar kamar ya yi wa antin dukan tsiya. Amma hakan ba zai taɓa kawo gyara ba. Zagi kuwa har sai da ya ji kamar ya toshe kunnuwansa. Munafukai ta kira su ya fi sau a ƙirga, shi kuwa ya riga ya alwashin ganin faruwar wannan auren. Ya ce ko ma me zai faru sai dai ya faru, amma shi kam bai ga me ya hana shi ɗaura wa Mahmud aure ba. Mahmud dama baya gida tun dawowar shi daga wurin Abbas bai fiye zama a gida ba. Wani lokaci a rana sau ɗaya Abba ke kallon shi, ke ganin shi, amma hakan ba damunsa yake ba tunda dai bai Musa masa cewa baya so ba.
Alhamdulillah zai sauko ne idan ma fushi yake yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.